Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kano, mai girma Right Honorable Jibril Ismail Falgore, ya kafa kware-kwaren kwamiti na mutane domin a gana da shi Murtala Sule, a tantance shi, a kawo wa zauren Majalisar Dokoki ranar Litinin mai zuwa cikakken rahoton cancantarsa ko akasin haka gaban majalisa. Kuma Allah da zai bayyana gaban wannan kwamiti, kuma rahoton da ya kasance za a kawo gaban majalisa, kuma ko 'yan jarida da kowa da kowa za a ji sakamakon abin in Allah ya sa muna raye ranar Litinin.
Batutuwa na yawo cewa da a lokacin da kuke tsarin Kwankwasiyya ba kwa iya zartar da abu son ran kanku, tun da kan shi kansa gwamna da har kan majalisa, sai abin da aka baku umarni a kai. To yanzu kuna ganin an saka muku mara kan wancan zarge-zarge da ake?
To, wancan lokaci an ta faɗa irin wannan, kuma ba za ka ce ba haka ba ne, saboda gwamnatin an kafa ta ne a ƙarƙashin ikonsa da jagorancinsa. Don haka yana da cewa, matuƙar cewa a cikinta, dole kuma sai an saurare shi, ana jin maganarsa, yana ba da umarni ana bi tilas. To yanzu kuma an riga an rabu, mai girma gwamna yana tsaye a ɓangare na wata jam'iyya daban. Don haka yanzu dole ya samu 'yancin samana, domin ba shi da irin wannan akalar da da take zargo shi, take jansa nan ta ja shi nan. Yanzu ragamar kayansa a hannunsa take, komai a hannunsa yake, iko na gudanarwa ko yi ko sawa ko hanawa a hannunsa yake, ba kamar da ba. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Ana kallon mutane biyu zuwa uku har yanzu fa suna ci gaba da jan ragaman gwamnatin jihar Kano, musamman tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mataimakin shugaban majalisa na ƙasa, wato Barau Maliya, da kuma ire-iren su Kawu Sumaila. Ana kallon gwamna har yanzu yana kallon waɗannan mutane a matsayin wasu wanda yake karɓar umarni a gunsu. Amma tun da kai ɗaya ne daga cikin jagororin siyasar jihar Kano, me za ka iya cewa kan wannan batutuwa?
To, ka san karɓar umarni daban, karɓar shawara daban. Wanda yake waje kawai saboda ganin girma da matsayai da Allah ya sa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taka, ko kuma wanda yake kallon girma da matsayi wanda Allah ya wa shi Sanata Barau I Jibrin wanda kake faɗa yanzu, da kuma sauran mutanen da daga an faɗa, sai a ringa kallon musamman waɗannan guda biyu umarni ma za su ringa ba gwamna. To kuma abokan shawara ne, sun zo sun faɗa kuma kowa ya sani. Mutum yana kan wannan kujerar ta gwamna, ka ringa zancen ba shi umarni, aiki ne ja.